Idan kana so ka san wanda ya maka sihiri ko kuma ka san inda aka yi sihirin ko aka binne sihirin, to kai amfani da wannan sirri, insha Allahu Allah zai nuna maka wanda ya maka sihiri da kuma inda aka yi sihirin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى نعم النصير. Ya 'yan uwa, na muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan sirri mai tarin albarka. Wannan sirri sirri ne mujarrabi wanda insha Allahu wanda ya yi amfani da wannan sirrin akan sanin wanda ya yi sihiri ko ya mai sihiri da kuma inda aka yi sihirin ko aka binne sihirin, inda binnewa ne ko kuma da inda dai aka yi sihirin, to Allah zai sanar da kai da albarkacin wannan sirri bi iznillah. Allah dai ya kare mu. Wato yan uwa, dole sai mun dage da neman dafa'i, dan dafa'i kamar yadda muke faɗa, dole mutum ya riƙe dafa'i riƙo mai ƙarfi, saboda duk yadda kake za ka ga wani lokaci kana rayuwar naka ma kana lallaɓa ta ne, amma fa a duk yadda kake tunanin kai ma lallaɓawan kake yi ko ka ɓoye sirrinka ne, baka so kowa ya san sirrinka, wani fa ya ɗau damuwan shi ya ɗaura a kanka. Eh, kai kama kana tunanin kana gwagwarmaya ne, amma shi kuma wani kai ne ka tsole mai ido. To haka mutane suke, dole sai mun riƙe dafa'i. Allah ya kare mu. To har Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ka tsinci kanka a irin wannan hali, har an samu wani wanda ya ma sihiri ko kuma ya ma sammu, har abin ya kama ka. Allah ya kiyaye mu, dan abin sai kiyaye Allah. Allah ya kiyaye mu. Ana so a san wanda ya yi sihirin sannan kuma da inda aka yi sihirin. To insha Allah ga sirri. Wannan sirri yadda yake kuma bayan sallar isha, bayan sallar isha ne kafin mutum ya kwanta ya yi bacci zai karanta wannan sura kafa ɗaya. Bayan ya karanta wannan sura kafa ɗaya, sai ya karanta wannan addu'a. Addu'ar ita ce kamar haka: illa hajatin fi nafsi Yaquba qadaha, Allahumma iqdili hajati ya rabbal alamin wa kabbirni. Sai kuma mutum ya faɗi bukatan shi in ya zo wa kabbirni din. Illa hajatun fi nafsi Yaquba qadaha, Allahumma qdi li hajati ya rabbal alamin wa kabbirni ala man saharani wa makanuhu. To bayan mutum ya yi wannan, sai salatin Annabi kafa 10. Ai haƙuri, na manta. Sai mutum farko kafin ya karanta wannan sura sai ya yi sallah raka'a biyu lillah ta neman biyan buƙata. Sai ka yi sallah raka'a biyu, sannan ka karanta wannan sura kafa ɗaya, sannan ka yi wannan addu'a da muka karanta yanzu. Bayan ka yi addu'an, ka faɗi bukatunka, sai ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace siga na salati za ka yi. Ba specific ɗin salati da aka ce za a yi. Kowane salati mutum ya yi, salati Ibrahimiya ne, salatin nariya ne, salatin fati ne, duk ne wanda mutum ya zaɓa zai yi kafa 10. Amma to bayan mutum ya dama mutum zai kasance cikin tsahara, ɗahara na wuri da makani da kayan sawa da shimfiɗa gaba ɗaya. To sai mutum ya kwanta. To insha Allahu zai haɗu da ru'ya sadiƙa, ma'ana mafarki na gaskiya. Allah zai tura mala'ikunsa su baka labari akan wanda ya ma wannan sihiri, sannan kuma da gurin da aka yi sihirin. Sannan suran kuma da muka manta ba mu faɗa ba, Sura ita ce Suratul Yusuf. Suratul Yusuf mutum zai karanta bayan ya yi sallan shi raka'a biyu, sake maimaitawa, sai ya karanta Suratul Yusuf kafa ɗaya, sai wannan addu'a: illa hajatun fi nafsi Yaquba qadaha, Allahumma qdili hajati ya rabbal alamin wa kabbirni ala man saharani wa makanu. Sai mutum ya addu'an shi ya wannan. To Allah ya kare mu ga duk maƙiyanmu, Allah ya ɗora mu akan su, Allah ya karɓi duk addu'o'inmu, Allah ya karɓi duk addu'o'inmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Muna godiya yadda kuke ba mu gudunmawa a wannan channel namu. In muka sa sirrika kuna samu, kuna bibiya, muna jin daɗi. Kuma ya zama ko da baka da buƙatan fa'idan in muka saka, ya zama dai dama akwai fa'idodin da dama mutum ya ajiye su ne saboda ɓacin rana. Eh, saboda ɓacin rana wasu fa'idodin ake ajiye su. Zaka samu akwai fa'idan da baka da buƙata a wannan lokacin da ka samu, to ba a wasa da shi, sai mutum ya ajiye irin wannan fa'idoji. Kuma tabbas fa'idodin da muke kawo muku fa'idodi ne masu matuƙar tasiri, wanda sai dai in mutum damuwan daga shi ne. Amma duk fa'idan da muke kawo muku, in aka yi amfani da su, insha Allahu za a gode ma Allah cikin farin ciki, kuma insha Allahu za a mana addu'a na alkhairi. Wa dumtum fi ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.